Tara mu a wannan wuri domin ganin irin wannan abin arziki da ƙaramar hukumar Matazu ta samu, abubuwa masu kyau, musamman a sashen kiwon lahiya. Ubangidana a siyasa, Alhaji Hussaini Karaduwa, ya yi maganganu na dattijantaka, na godiya da ƙarin ƙwarin gwiwa, wanda in ba ta zama wajibi ba daga maganar da ya bai kamata in ƙara wani abu ba. Amma dai an matsu a matsayina na shugaban jam'iyya a jihar Katsina, amma tunda an zo Matazu ƙasan Hussaini maki, amma tunda an ce a matsayina na shugaban jam'iyya in wakilci jam'iyya in magana, na yadda in yi. Kuma in zan yi ta head of service, sai a haƙuri mai magana ta mu ta siyasa, saboda ta kawo mu nan, kada ka ji mun saki layi a matsayinka na ma'aikaci, saboda mu gani muke dukkan abin da za mu samu da abin da muka zamo siyasa ta kai mu. To ku kuma kun zo ga magana aiki, to dole mu abin sai dai ku yi haƙuri mu sarka abin mu mu bi mu wuce. Gaskiya ne, kamar yadda mai girma Alhaji Hussein Adamu Karaduwa ya yi magana, ɗanmu daga ƙaramar hukumar Musawa ya zo ya gyara asibiti gaba ɗaya na Matazu. Bayan gyara, saboda tunanin wannan abubuwan da za a ce sai mu mutane rijista, ba da kayayyakin da ke da aiki na Matazan wanda asibitin zai zama asibiti. Aka zauna bisa ga shawarwarin mai girma Fagaci da umarnin shi, tunda wasu wuraren umarni ya bada, ya ce Talban Musawa ga abin da za ka yi, ba tare da gardama ba, saboda shi dama ba mai gardama ba ne. Fagaci na ƙaunar garinsa, ya kirawo duk abin da ya lissawa, Abdullahi Aliyu ya yadda ya ansa, ya kuma kawo su a garin Matazu. Na ɗaya, wanda ya zagaye asibitin Matazu ya ga yadda aka zagaye ta, aka yi mata fenti don majinyatan ma su samu sauƙi, su ji shauƙi na zama asibitin. Mu a lokacin baya asibitin da muke sharing da mu da Matazu wanda ke Musawa, Allah ya ji ƙarin duka Abdullahi ya zo ya gyara shi. Bayan nan muka samu kwamishinan lahiya 'yar garinmu, ita ma ta zo ta ƙara gyarawa. Saboda haka nan matsalar dama da wannan babban asibiti, saboda shi ke da likitoci, so mu 'yan Musa mun yi ƙoƙari an gyara sanadiyar waɗannan mutane. Allah shi masu kyakkyawan sakayya. To yau kuma aiki ya taho ga Matazu, Fagaci ya shiga gaba, duk abin da ake ya kirawo, ya ce sai an sanya mai waɗannan abubuwan, kuma yana ƙoƙari kamar yadda saƙo ya zo yanzu, tun da asibiti ya gyaru ga kayayyakin aiki, insha Allah yana ƙoƙari kai da komowa don a samu likitoci permanent da za su zauna domin su yi amfani da waɗannan abubuwa. A yanzu haka a gabanka, head of service, wakilin mai girma gwamna, muna son ka ba gwamna labari na abin da ka gani na gyaran asibitin nan da kuma kayayyakin da za mu miƙa ma, ka miƙa ma al'ummar ƙaramar hukumar Matazu wanda mai girma Talban Musawa ya bada. Akwai na ɗaya, akwai wannan microscope, akwai genotype machine wanda ke gangane bambancin jini kowane group kake. Akwai scanning machine wanda na haihuwa ne, da sai an je Malumfashi wannan awo, amma yanzu an sau shi nan Matazu, duk mata masu lalurar ciki in Allah ya da ta ƙare. Akwai hematology menene machine sunan su na 'yan asibiti. Akwai printer, akwai janaratoci guda biyu saboda ko da an ɗauke wuta. Akwai katiwai guda 10, akwai bedsheet ɗinsu, akwai glucometer, akwai BP shi ma na awon BP, akwai kuma centrifuging machine. Duk sunaye ne na abubuwan asibiti wanda mai girma Talban Musawa ya kawo. Wannan abu ne mu daɗi. Duk magana da za mu yi, dattijan nan ya riga ya yi ta akan Talba. Ko muna wata 'yan Matazu za su ci gajiyar wannan abin, tunda 'yan Matazu 'yan Matazu aka sani. Ko mu 'yan Musa da ake muna wancan kirari na baya, a 'yan Musa yanzu sai na Karaduwa ya goge mu a wannan garin. Ko su Shehu Ziko da ke Disi sun sani, yanzu ba su iya kira mu da wancan sunayen, saboda ba Auda Ali ya shiga garin Disi ya gina azuzuwa guda biyu manya a cikin wannan sati.
Saboda haka nan 'yan Disin ma mun shiga gabansu. Audu Ali ya ƙara kai mu mun zauna cikin iyayen gidan Disin. A yanzu haka maganganun da muke saboda jin daɗi irin yadda 'yan Matazu suka anshi wannan aiki. Abdullahi Aliyu ya ji daɗi, ya ga yadda mutane suka fito suka yi tarba, suka yi godiya. A cikin maganar da muke da shi in wurin da PS shine kowane asibiti na ward headquarter, Abdullahi Aliyu ya yadda zai je ya gyara shi, zai renovation ɗin shi gaba ɗaya cikin wannan satuttukan. In Allah ya yarda kowane ward headquarter, asibitin da ke wurin, Abdullahi Aliyu zai je za a gyara shi, za a yi renovating ɗin shi, ba don koyi ba saboda kowa ya hito ya zaɓi jam'iyyar APC wadda Alhaji Shamsu ke matakara a yanzu. Wannan shine tukuici, shine godiyarmu ga Allah. Duk abin da za mu idan an yi a tukuicin a hito a zaɓi ciyaman ɗinmu. Ƙuri'ar APC ta rinjaya ga kowane. So cikin ikon Allah daga gobe kowane ward headquarter in Allah ya yarda, kayi lokacin da Shamsu zai je kamfen zai iske an gyara wannan asibitin yadda ake so, daidai abin da ɗan adam zai iya. Kada ku yi mamaki, wannan abubuwan mu abin da muke gani ba ku tona mamu asiri ba ne, bashi ne da 'yan Matazu ke bin mu. Inda wannan kujerar da kuka zaɓe mu ita ce yau, da akwai kunya. Amma dai Audu Ali ya wanke, ba a ma tuna bayan. An wuce wurin, a yi haƙuri, ƙaddara ce ta ja mu da mu da ku. Amma dai wani ya ɓata, wani na gyarawa. Yanzu 'yan Matazu, wai nan ma na ga ana ɗagawa sai Di Murtala. Ai Di Murtalan Bala Abubakar ne Di Murtalan. To don me matashi zai zo ya wahal da kanshi? Ko shi Di Murtalan bai gaya muku Bala shi ne Di Murtalan ba? Saboda haka nan ni abin da na ɗauka yau Matazu aikin asibiti muka zo, in lokacin siyasa ta muka hito, ba mu zulumi, ba mu tsoro, ita ce sana'armu, ita ce riganmu, ita ce komi namu. Amma dai yanzu wannan aikin alheri da fagacin Katsina ya jawo ya ce a yi, shi muka zo mu gani, shi muka zo mu aiwatar. Kuma waɗannan 'yan kwamiti da suka jagoranta, Allah ya maku albarka, Allah ya sa ku gama lahiya. Akwai wata sola ma nan da aka yi complain wadda aka yi tun lokacin Buhari, ita ma ya ba da umarnin yanzu a je a kama gyaranta. Saboda haka na mu Matazu so muke mu goge laihin da ake ganin mu da shi. Mai girma 'Yan Dakan Katsina, ka ji abin da ƙasar Musawa da Matazu suke ciki. A yanzu haka ina yi muku albishir, in an ɗauki azumi ranar asibiti, in Allah ya kai mu ko Lahadi, Talban Musawa ya aje ma shugabannin jam'iyya tirela ta shinkawa, tirela ta masara, tirela ta gero, tirela ta menene. Ran da aka ɗauki wannan azumin, ran nan za a yi wannan rabon.
Bala maganin bala'i, Allah maganin bala.
Ni abin da ya sanya in muka ce mu yaɗa abubuwan da Abdullahi ke yi ko yake yi yanzu ko ya yi, da muka je Abuja ba wanda ya yi mu ɗaki, ba local government da ta yi mu motoci. Yawa kuma duk wanda ka sani da Musawa da Matazu ba wanda ya kai mu wannan. Saboda haka nan wannan mutuntakar da wannan yaron ke yi ta wuce abin alisawa. Amma dai yanzu mun tare ƙaramar hukumar Matazu don mu goge laihi da bashin da kuke bin mu. Don kada wai mun je kamfen a tuna mana baya. Bala, kai ka je Gwarjo ka ce in an zaɓi wani kai aka zaɓa. To an zaɓa, na ji kunya, Allah ya kawo min wani ya ɗauke mani. Na ba da haƙuri, Allah da zuciya ke aiki. Mu da kyakkyawar zuciya muka yi a wancan lokacin. Saboda haka nan Allah ba zai bar mu ji kunya ba. Mutunta mutane, karrama mutane, wannan shi muka ce in Allah ya yarda za mu ci gaba da yi don sakayya ga abin da kuka yi mu. Wanda duk ya zaɓe ka ya yi ƙarinka, saboda ba shi yake bin ka ko mi kai mai, ko da mi za ka yi mai. So babban abin da za ka yi mai shine ka mutunta shi, ka karrama shi. To duk mun rasa waɗannan abubuwa, ba mu ba da muka haiwa, har ku da muka zo muka roƙe ku arzikin. A yi haƙuri, kada a tuna baya, a tunkari gaba.
Usaini Karaduwa ya ce Juma'ar da za ta yi kyau. Yau muna cikin malarabai. Alhamis kawai za mu magangara Juma'a. Wuri ya kure, bakin alƙalami ya bushe. Ba za ta ɓata lokaci ba, 'yan siyasa, 'yan uwana, mai girma wakilin gwamna, dama yadda na baka haƙuri. Saboda na ce za mu ɗan shiga mai kuye biyu cikin irin sana'ar mu, saboda haka nan a yi haƙuri da maganganu na siyasa, ita muke saidawa, ita ce sana'ar mu, kai kuma aikin gwamnati ka sani sai ga abun daban-daban. Muna ba da haƙuri ga waɗannan kaya nan wanda za mu damƙa, ga kuma duk gyaran da aka yi. Muna kuma ƙara roƙo lokacin da za mu gama gyaran na wasu nan, mai girma 'yan ɗaka, kaga labari ya kai ga Sarkin Katsina lahiya lau, saboda King Maker ya zo ya ji ya gani. Ƙarshen labari.